Hankali, hankali, Abu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi ilaha illallah aiki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جماعة masu sauraronmu na ƙasashen waje da na cikin ƙasa a cikin wannan safiya ta Juma'a, inda muke turawa tambihi ga kowane group wanda adda albarka a cikin wannan safiya ta Juma'a, wadda sahiya wadda ta zo mana 3 ga wata na Almuharram na sabuwar shekara. Dalilin haka za mu tura wannan karatu a cikin wannan sabuwar shekara da mun ka shiga, wadda muke fatan Ubangiji Allah ka sauka mana ruwan sama masu albarka. Jama'a, sai an tashi tsaye zuwa roƙon Allah, kuma a sake halulluka, saboda ruwan sama suna tangarɗa a wannan shekara. Dalilin haka duka waɗanga abubuwa suna daga cikin halulluka namu waɗanda muke taƙaman musulunci, kuma muna mugunta wadda take taɓoye, Allah shine ya santa. To Allah ka kawo mana canji yanayi, Allah ka sauka mana ruwan sama masu unhwanin damana shekara. To, karatunmu na yau za mu yi shi cikin ayoyin Alƙur'ani kuma da hadisai na Annabi. Sai mu fara da alhamdulillahi rabbil alamina. Godiya ta tabbata ga Allah wanda a Ubangijin talikai, wasallatu wassalamu da tsira da aminci ala hatimil anbiya'i, bisa ga cikamakon annabawa shine Annabi Muhammad, wanda ya zan cikon annabawa, annabi 124,000, wal mursalina da manzanni 313. Wa nashhadu an la ilaha illallah, mun shaidi tabbat babu wani sarki wanda ya cancanta ai mai bauta illallah sai Allah. Wahdahu la sharika lahu, Allah shi kaɗai yake kuma bai da abokin tarayya. Walahul hamdu, ga Allah godiya take, wa huwa ala kulli shay'in qadirun, kuma haka nan bisa ga dukkan komai Allah shi adda iko. Amma ba'adu, bayan haka, haza tambihu, wannan tambihi, hadisu wal ayati, da hadisai da ayoyi. Wa haka za haka nan fiqihu, kuma da fiqihu daga cikin abin da za mu karantawa yau insha Allahu. Kowa zai shi tsaya ya ji abin da ya dace da rayuwa ta daga cikin karatunmu na yau. To, shi ne afatul ilmu nisiyanu, abin da a aibi cikin sani, ka yi sani kuma ka mance da shiya, ka san abu kuma ka manta da shi kwata-kwata, shi a aibi, shi a aibin sani. Wa ila atuhu, kuma abin da atto zarta sani, to haddisu bihi gaira ahalihi, ka zo kana ba da labari wurin da ba a unhwani da abin. Kenan duk wurin da ka san ba wa'azi ya kai mutane ba, ba wurin da ake sauraren wa'azi ba ne, kai in kai yi sake kai yi wa'azi wurin nan, kai ne za a ba su nufi. Saboda haka kamar yanzu idan ka zo gidan giya ka shiga wa'azi, ka kashe kanka. In ka je cikin kasuwa ka shiga wa'azi, duka ba wurin yi ba ne, kowa akwai abin da ya kai shi. Saboda haka dukka abu shina son asali da kama daraja. Wurin da ka gaba a magana Allah wurin ba a son ta, to ka ba kanka lahiya garai. Ai makanin musulmi na, ka nemi wurin musulmi inda suke son wa'azi ka yi shi. Haka nan daga cikin gurub-gurubkin nan da kuke gani na duniya inda ake sauraren Maganganu na amfani da na rashin amfani, su ma daga cikinsu akwai gurubkin da kwata-kwata ba ruwansu da wa'azi. Kaga kenan sai a ce su maganar duniya ce sun ka sama gaba, ba ta lahira ba. Saboda haka kowa da irin yadda Allah yi shi, Allah kuma shi ya san makoma kowa. Lila haka muke ci gaba da gaya muku wannan, saboda shi abu duka abin da amfanin wa'azi wani shi ɗauka shi yi amfani da abin, kai da ka karanta ka samu lada haka nan. To shi ne dai wanga sati da ya wuce na Juma'a mun yi magana bisa ga manahikai. Don haka nan ne aka ce ayatul munafiqu salasa, ayoyin munafikai din wancan sati kun ji su aya guda uku na, guda uku na. Walau kanu yusalluna, aka ce ko da kun gansu suna sallah, wasu yaman suna azumi, wa zakatun suna zakka, wa hajji su yi hajji, wa sadaqatun su yi sadaƙoƙi, duk dai abin ga da aka faɗi wanda musulmi ga tun ƙaho da suwa. To in kana zalika, idan ya zan bisa ga wannan ɗabi'a wadda za a ba da labari kanta, to babu shakka manahiki na. Za hadasa kazaba, in zai ba da labari sai ya sa ƙarya ciki ko ta halin ƙaƙa. Wa iza wa'ada a halafa, in ka yi alƙawali da shi, shi saba, bai taɓa cikawa ba. Walau kana kafiru, ko da kahiri na ka yi alƙawali da shi, to ka yi ƙoƙari ka cika, saboda shi na da haƙi gare ka. Gairar musulmuna, wanda ba musulmi ba. A salisu na uku, wa iza tu'mina hana, in ka amince mai kuma shi ma ha'inci. To duka wagga gona in ka diba musulmi suna nan suna girbinta, kuma musulmi ne. Saboda haka sai mu ce Allah shi kiyaye. To shi yasa ya ce ibtagu rafa'ata inda Allah, ka nemi ɗaukaka wurin Allah, bi tahalumi amman jahila, da yan haƙuri ga wanda ya jahilce ka, alaika gare ka. Ai wanda ya gaya ma magana ta jahilci shi bai ma san yayi ba. To ka cika haƙuri sai ka samu ɗaukaka wurin Allah. Ai min sha'anika, na daga sha'anoninka. A sani na biyu, wato uɗi shay'an, ka ba da wani abu, min fulusin, na kuɗi na, auɗa aman ko abinci, ila ma haramaka, bisa ga wanda ya haramta baka abu, kai ka tai ka bashi, minal musulmi na, daga cikin musulmi. Rawahu Ibn Aba Duniya, Aba Duniya ya ruwaito wannan hadisi. An Anas, daga Anas, akasiru mina salati alayya, annabi mai tsira da aminci ya ce ku yawaita salati bisa gare ni yawmul jumu'ati, ranar Juma'a. Ana son mutum shi sabko in ya zo shi kama salata annabi, in ya iya shi samu shi 1000 kahin liman shi zo. Ka gani ranar ƙiyama ka iske asusun ka cike da lada, da ɗimbin lada wadda ba ta lisahuwa. Shi ne ya ce wannan salata annabi wa lailatan jumu'ati, da daren Juma'a. Man fa'ala zalika, wanda duk ya aikata haka, kuntu lahu shahidan, shina zama gare ni shaidu ranar ƙiyama. Wa shafi'an, kuma yana cikin wanda annabi zahima ceto na ƙarshe. Minni, gare ni, in ji annabi, ummati, daga al'ummata, yawmal qiyamati, ranar ƙiyama. Fa haza, kaga wannan, akasiru min salati, ku yawaita yawan salati alayya garan, fa inna salatukum, dan ita salatin nan da kuke yi alayya garan, magafirata, ana neman muku gafara, li zunubikum, ga zunubanku, yawmal jaza'a, inin sakamako, inin yanke gaskiya da ƙarya, min a'malikum, daga ayyukan ku shata shata daban-daban.
Inda ake takaman musulunci kuma ana saba ma Allah. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce fi suratul ahzabi, a cikin suratul ahzabi, inda Allah da kanshi ya ce, ya ayyuhan nabi'u, ya kai wanga annabi, taqillaha, ka ji tsoron Allah, wa tawakkal ala Allah, ka dogara bisa ga Allah, allazi wannan la ya muta da bashi mutuwa abada har abada, wa kafe billahi, Allah ya ishe ka wakilan zama wakili. Duk wanda Allah ya yi ma wakilanci babu da za a shi kuma. Saboda haka Allah ya gaya ma manzan Allah haka nan kenan. Da wa ake? Da muna aiki. Da kaji an ce annabi hiji tsoron Allah, to mu da ke saurari, mu da ke biya, da mu ake. Saboda shi da ja annabi Allah ya riga ya tsare shi bisa ga tsoro, bisa ga aikatawa duk abin da annabi ya faɗi gaskiya ce. Dalilin haka duk wani abu za a yi, to da mu ake. Shine Ubangiji ya ce ma annabi, wala tuɗe kafirina, kar ka yi sake ka bi kahirai, wal munafiqina, da munafiqai. Inna Allah, haƙiƙa Allah, kana, ya kasance, ayi ala kulli halin, bisa ga kowane hali, aliman, masani na, hakiman, kuma gwanin hukumci, ala ibadihi, bisa ga bayu ne. Lila haka Allah ya ce ma annabi, wa tawakkal ala Allah, to ka dogara ga Allah, allazi wannan la ya mutu abadan, wanda babu mutuwa tare da shi. Wa kafe billahi wakilan, Allah ya ishe ka zama wakili. Ya ibadi, ya ku bayuna, ibudullah, ku bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kamar kuna ganin shi. Fa in lam takun tarahu, idan ba ku ganin Allah, fa innahu yaraka, shi Allah yana ganin ka, lailan wa nahara, bukuratan wa asilan, dare ko rana, sahiya da marece. Idan ka yi abu, ka yi shi gaban Allah. Wa hasub nafsaka, kali safaranka, ma a mauta, tare da matacci. Ku yaushe za ka kwanta ka aza zuciyar cewa yalla ka tashi ko ka kwanta? Duk wanda ya kwanta sai ya ga wanda ya waye sahiya. Saboda mai tahiya da rai, mai amsa ajali shine Allah. Da lokacin ka yayi babu ƙaƙƙautawa, tahiya ake. Rahul Buhari wa Muslim, Buhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. A ada aduwika aular mautaka a duniya kenan. To shine ya ce a ada aduwika, ka sani, ka ba da, ka san maƙiyinka, ƙaunar mautaka, tun gabanin mutuwarka Allah ya sanar sheku maƙiya. Yau mai jaza'a, inin da za a raba, inin da za a yankewa gaskiya da ƙarya. Wa awwalu aduwika yawmal qiyamati, farkon maƙiyinka ranar ƙiyama, hiya zawjatuka, an ce ita ce matarka, allati wannan turaji'uka, wadda ake kwana da ita, biha, ita ce an maƙiya ta farko. Daga nan sai ‘ya'ya waɗanda suke za su zo ranar ƙiyama su yi tsaye gaba Ubangiji su nuna baka yi musu komi ba, ka gwada musu komi ba, dalilinsu kuma ka ta cikin azabar Allah. Amma malakata yaminuka, da abin da dama ka tan mallaka, huwa auladuka, shine ɗiyanka. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi mai tsira da aminci ya ce, arfa'u alsinatikum, ku ɗauke halussanku, min alƙaulin, daga faɗa, anil musulmi, daga musulmi, idza mata, lokacin da Allah amshi mutum, ku ɗauke halsanku gare su. Hadukum, ɗayanku, fa qulu alaihi khairan, in mutum ya cika, ku ta faɗin abin da yi na alheri, ku bar faɗin muguntar da yi. Gaira suƙi, ku bar faɗin mugunta wadda yi.
Inna fi majalisi ahadukum, ku sani a cikin mazamna ɗaya daga cikinku, idza ma ta sadda ya mutu, kana lahu mala'ikatu, mala'iku suna zakkuwa wurin mazamni ne, suna sauraren abin da aka faɗi. Kataba hasanatu, in an faɗi alheri su rubuta, wasayya'atan da mugunta. Saboda haka annabi ya ce to ku kame faɗin muguntar da sun kai bayan sun mutu, ku faɗi alherin da sun kai. Saboda haka duk wanda kake da mutum in ya bar duniya, to magana gigara da shi ta ƙare, sai kai sauraron taka. Shi yasa ita duniya komai aka san mutum shi kiyaye shi. Shi ne ya ce wajen ila ɗawili 40 yau ma, har tsawon kwana 40 mala'iku suna nan suna bi sau da ƙafa wurin da yake zama, maganganun da yake yi na duniya masu amfani ne ko na ashararuna, to sai suna saurara abin da aka faɗi ga cikawar da ya yi. Wa hatama bi kitabihi, sai a cika da ga littahi ne a ƙara. To haza kaga wannan shine ake nuhin ku kame bakunanku. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, qul ya rasulullahi, ka gaya musu ya manza Allah, kullum ma alaiha fanin, duk wanda a bisa ban ƙasa wata rana sai ka zaka babu shi babu samata tai, ya koma inda Allah. Wa yabqa wajhu rabbuka zuljalali wal ikram, abin da ke yankin gi bayan zatin Ubangiji ma'abuci girma da ɗaukaka shi kaɗai ke ragiya. Qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, ƙul ya tawaffakum, ana cika muku, ka gaya musu, ya tawaffakum huwa malakul mauti, za a cika muku da ajullanku, shine mala'ikan mutuwa, allazi wannan wakila bikum, wanda an ka wakilta muku ko dare ko rana, in lokaci yayi ana kai mai takarda, sauran kwana 40 mutum shabar duniya, aka kai ma mala'ika Azra'ilu takarda ta shi kula da ɗan wane, sauran kwana 40 suka rage mai bisa gaban ƙasa, sai shi kula da shiya. Summa ila rabbikum, sannan zuwa ga Ubangijinku, turja'una, za ku shirin dawowa karhan dole. Laha akbar. Shine ya ce wa qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, walau ina da mun so la'ataina kullun nafsin hudaha. Allah ya ce inda mun ga dama mun so, da kowace rai mun ba ta shari'a babu bata cikinta. Walakin sai Allah ya ce sai dai haƙa ƙaulu, haɗar da ya yi ta rigaya minni ga rai, inda ya ce la'amla anna jahannama. Allah ya ce wallahi za ta cika wutar jahannama min aljinnati wan nas, tsakanin aljannu da mutane a jama'i na baki ɗai. Faƙala ta'ala, faƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce fi Suratu Tagabun, cikin sura ta cin kasuwa, ya alama ma fi samawati, Allah ya ce ya sa abin da a cikin sammai, ma fi da abin da a cikin ƙasai, wa ya alama ma tunsiruna, ya san duk abin da ya ɓoye cikinsu, wa ma tu'linuna, da abin da a bayyane. Wallahu alimun bi zati suduri, Allah shi ya san, shi an masani bisa ga abin da a cikin ƙirjin mutum wanda bai hiddo ba yana son shi haɗi, to Allah shi an masani haka. Qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce wa kallama Allah Musa, ya yi magana da Annabi Musa ta kaliman magana fi suratun Nisa'i, a cikin suratun Nisa'i. Wa qala Musa, inda Musa ce ya Rabbi, ya Ubangiji, inni ya ɗalibu minka, ina nema gare ka, ya Rabbi, ya Ubangiji, inni ra'aka, in ganka jaharatan bayyana fi duniya, a nan duniya in ga Allah da idona. Ya tambayi Allah shi Musa. Musa ya tambayi babban magana. Wa qala ta'ala, Allah da kanshi ya ce ya Musa, ya kai Musa, la amantum bi, shin ba kai imani da ni ba da haka ta sai ka ganni ga hili, hatta ra'ani, ka ce sai ka ganni da idonka ya Musa.
Jaharatan bayyane. Da ƙala Musa, sai Musa ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allah wata'ala da ɗaukaka, ni as'aluka, ya ce ni na tambayi ka ya rabbi ya Ubangiji, ya ɗama inna saboda in natsu kalbi ga zuciyata. Idan lokacin nan na wa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce ma Musa, ya Musa, fa sawfa tarani, da sannu za ka ganni tun da ka buƙaci haka, amma in sanar sheka idanunan duniya ba su ɗaukar gani na, in ji Allah. Amma tun da kan nema, fa sawfa tarani, da sannu za ka ganan inda jabal gun wani duci, za mu yi randebu da kai, ma'ana alƙawali da kai, ka je wurin nan lokaci kaza za ka gani. Wa iza ta bayyana ala jabalin, lokacin da alƙawali ya kai, Allah ya zo, Musa yana nan tsaye, ba dutsi ba, dutsi ba sai tsinkai Allah ba, dakkan sai ga dutsi ya narke ya koma ruwa. Musa shina nan shina kallon dutse, ashe shi dutse shi ya ga hasken Ubangiji, sai dutse ya narke. Kai Musa da haga dutse ya narke, waga shi ya Musa, sai ga Annabi Musa ya faɗi ya suma Allah shaƙin jasadihi, bisa ga rabin jiki ne. Allahu akbar. Wa qala Musa, Musa lokacin da Allahu tabaraka wa ta'ala Allah ya farkar da shi, idan ya ƙaza lokacin da ya farki min mautihi, daga suman da ya yi na mutuwa. Wa qala Musa ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya rabbi ya Ubangiji, amma as'aluka, daga abin da na tambaye ka ban komawa. Wa'adu wa afa'ani, ya ce ka yahe min ya rabbi ya Ubangiji. To fa haza wannan fi hadal hayata, a cikin wannan rayuwa ta duniya, kana za ta kasance minhum gare ku. Fa hakaza man qala ra'a rabbahu, duk wanda ya ce ya ga Allah duniya, a cikin duniya, jaharatan bayyane, fi naumi cikin kwana, aw ya qazatin ko halke, wa huwa kazabun, wannan makarici ne hasatan keɓe, saboda Allah idanu ba su ɗaukar gani ne nan duniya. Shine saboda haka kenan duk abin da za mu yi mu san wurin da za mu haɗi. Wa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce fi suratul an'ami, a cikin suratul an'ami, inda Allah da kanshi ya ce la tudrikuhul absaru, idanu sun yi kaɗan su ga Allah. La tudrikuhul absarul insanu, idanun mutum ba su ɗaukar ganin Allah a nan duniya. Wal janna da aljannu, wa ma ashabaha, da abin da yake kama haka, min kalqihi, daga halitta tai, kana za ta kan mina sama'i, halitta ta sama ce, wa fil laili, koda ta ƙasa ce, wa ma bainahuma, da abin da a tsakanin haka. Limaza dami Allahu Allah wa huwa yudrikuhu al-absar, Allah shike rizka ganin idanu, amma su ba su iya su gane, fi kalqihi, ga talitta tai. Wa huwa latifun ala khalqihi, Allah mai tausayawa na bisa ga halitta tai, khabirun, kuma mai ba da labari bima ya fa'aluna, daga abin da kowa ya aikata. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na mai tsira da aminci ya ce o'odu ajira ajarahu, ku yi ƙoƙari ku ba mai janga janga ta yi ƙabla an ya jaffa a riƙahu, tun gabanin zuwa bai bushe ba, to ku biya mutum ga jingatai. Kenan nan duk wanda ya yi zake har zuwan mutum ya bushe bai biya shi ba, shi na da haƙi ranar ƙiyama. Alamu, ku sani, ajarahu, ladan nan, ƙabla amalihi, tun gabanin aiki, a yi jinga tun ba a yi aiki ba, kar a zo a samu saɓani. Wa huwa fi amalihi, shina daga cikin aiki ne. Amma ahalafa, wanda duk ya saba, min ahadun, daga ɗai amilan na masu aiki, min ujurin, na jinga, bayan an yi jinga da kai, ka zo ka saba da idonka a ce ga abin da za a baka, bayan kana aiki ka komo ka ce baka yarda ba, to wannan yana daga cikin saba alƙawali. Matuƙar ka ga abin da za a yi, to idanunka sun ka ganan ma an ka yi jinga, to ka shaidinka da tadawa. Ba haƙi ba ne na musulunci.
Kaga wanda yayi haka, wa mata fi hadha alwaqti, har mutu ya mutu cikin wannan lokaci, lam yuqla, bai biya ba, hatta mata hayyan mutu, wallahi la yanumu fil qabri, ba magana barci cikin kabari abada, har abada in ana bin ka bashi, illa qada, sai da ya an biya a shuran wannan jinga mai ajarhi, daga ladar abin da an kai jinga da shiya. Kenan kar a mai da abin da ake jinga da shi wasa. Ba haza wannan a azaman nasu shi a mahi girma ga mutane hamman bakin ciki bi duniya, a cikin duniya. Dalilin haka dukkan wanda ya jiya, to in ya so shi ƙoƙari shi kuɓutar da rayuwa ta tun kafin mutuwar shi. Ya hatamu bi amri duniya, an yi cika da al'amuran duniya sun ɗaɗɗarme shi, wa amare akhiratu, kuma ga al'amarin lahira yana jira. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi mai tsira da aminci ya ce, a azaman nasu, mahi girma mutane haƙa haƙi, alal mar'ati, bisa ga mace, zaujiha, mijinta. Fa haka za haka nan wa a azaman nasu haƙa, mahi girman haƙi ga mutane, ila rajulu, zuwa ga namiji, mahi girman haƙi, ummuhu, uwa tai, wa abahu, da ubanai. Kenan ita mace mahi girman haƙinta mijinta, namiji shi ko mahi girman haƙi ne nan duniya uwa da uba. Duk wanda ya saba masu, in ya so aiki ya lalace mai. Wa ba'a da zalika, baya haka, abahu, uba. Inna Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, la yanzuru ila suratukum, Allah bai kallon jikinku, gangar jikinku, halittar da yi maku ba ita shika dibi ba, illa face yanzuru ila qulubikum, shina kallo zuwa ga zukatanku, ga abin da za su aikatawa. Kaga da surarku da jikinku Allah ba su shike kallo ba. Kuma wala ila amwalikum, Allah bai dibin dukiyarku, walakin yanzuru ila qulubikum, abin da Allah ke dibi zukatanku, wa a'malikum, da ayyukanku. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi mai tsira da aminci ya ce, iyyakum wadaina, ka shaidun ku da ɗaukar bashi, fa innahu, dan shi mai ɗaukar bashi, hammu bilaili, bakin ciki hika ji da dare, wa mazalatu fin nahari, kuma ƙasƙanci da rana. Da dare babu barci, duk sadda ka halko sai ka ga bashin da aka binka, da rana kuma ai ta gewaye gewaye. Rawahul Baihaqi, Baihaqi ya ruwaito wannan. La ya'ati illa bi khairi, alhaya'u la ya'ati illa bi khairi. Ita jin kumya, a yau mutum mai jin kumya, ita jin kumya bai taɓa zakuwa ba in ba da alheri ba. Duk wanda bai jin kumya shi a tare da sharri. Faƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, yawma tubla sara'iru wa ma lahu min quwwatin wala nasir. Ranar ƙiyama, ranar tona asiri, ran nan babu dukiya, babu ƙarhi, kuma babu mai taimakonka, min dainin, daga bashi, wa uququn nasu, da haƙuƙuwan mutane, min amanatihim, na daga amanonin da an ka baka. Wa haka za haka nan farqul muslimu bi muslimi, rabuwan musulmi da musulmi ba ƙarama hasara bace, bin namimatan, da annamimanci, wa faraqaz zawjaini, da masu raba ma'aura biyu. Ka yi tsaye sai aure ya mutu hankalin ka shi kwanta. Duk wanda ke haka nan suna cikin azaba Allah. Wa haka za wannan man shahida min jannati, wanda ya shaida aljanna, a wasiyu, ko aka yi mai wasiya, ba'a da mauti, bayan mutuwa, Mutum yana nan yana magagin mutuwa ya bar wasiya ikitaman, sai ka ɓoye ta bi haufin nasa saboda tsoron mutane. To man fa'ala zalika, wanda ya aikata haka mai ummati daga cikin al'umma ta, fa hasira, ya yi hasara, min hasanatihi, daga kyaukyawan aiki ne, wa zalama nafsuhu, kuma ya zalunci kai ne, fi hadal hayati, a cikin wannan rayuwa, mata'un qalilan, kuma ɗan jin daɗi kaɗan ne. Fa haza, wannan i bayanin mala'ikati, a cikin bayanin mala'iku kiraman masu girma, ya katubuna, suna rubuta bi a amalikum, da ayyukan ku, lailan wan nahara, dare ko rana.